Baba Tani.
Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa a wannan safiya ta asibiti filin Mu Lura Mu Gane. Kamar dai yadda kuka ji, kanun guda uku ne. A madadin Kabiru Salisu, waton manaja, bugu da ƙari producer a Kano, Najeriya, da kuma shugabanni na gidan Al'umma TV Niger, Sahara FM da Abdulaziz Mamani Isaka Muhammad ta kake cewa barkamu da wannan lokaci. Mon General, shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya tsare ka. Mon General, Allah ya baka tsawon rai domin ka ci gaba da tabbatar da wannan tafiyar da ƙasarmu take ciki a yau. Mon General, Allah ya kumyatar da duk waɗanda suke nemar su kawo gargada ga wannan tafiyar da muke ciki. Mon General, Allah baka ƙarfin sabke nauyin da muka azama mu 'yan Nijar. Mon General, Allah kawo haɗin kai tsakaninka da dukkan wanda kake aiki tare da su. Mon General, Allah ya sa wannan tafiyar za mu ci nasararta, kamar ma tuntuni abin da muke gani a yau da abin da muke ji tafiya ce mai haske. Ka ba da mamaki, wallahi tallahi, mon general, ka ba da mamaki, saboda kamar yadda muka saba faɗi, mu dai 'yan Nijar wani lokaci mukan yi shiru, ba ma fitowa mu jinjina ko kuma mu ce abu yayi. Yau za ka gani, jama'a, mu lura mu gane, gwarawa bisa kan yaran gizo wanda suke waje su ne suke fitowa suna mamaki abinda Abdurrahman Tchiani ya yi a makonnin nan da suka wuce. Suna mamaki, suka ce a tsawon shekarar nan biyu ba abinda ba a gaya musu ba, ba abinda ba su ji ba. Suka ce sun ji an ce shugaban ƙasar mu baya iya fita, sun ji an ce shugaban ƙasar mu ba zai je ƙauye ba, amma da suka bincika suka gani suka ji kuma wannan ziyarar da yi, da yawa daga cikinsu suka koma bisa kan Google domin su gani wai shi wannan garin da ake ce ma Assamaka ina ne a bisa waton karti ko kuma bisa Google. Aka gwada musu, aka gwado hoton ga ƙasar Algeria, ga kuma inda shugaban ƙasar mu ya tafi. Suka gani Sahara ce tsantsa, wadda a jajiberin da ake so a kawo hari ma a wannan yankin, a kai masu sojojin hari. Shugaban ƙasar ya ce to shi sai ya je. Ya je akan an ce wai za a kai ma wurin hari, amma ya ɗauki mota ya je. Mu lura mu gane, mutanen ƙasashen waje ne ke wannan magana, su ne suke nan suna binciko labari na alheri suna faɗi, maimakon mu mu hoto mu faɗi. Ko da yake mu lura mu gane, Allah saka da alheri, da yawa daga cikin 'yan gwagwarmaya, musamman masu amfani da harshen Hausa, muna ganin su suna matuƙar ƙoƙarinsu, suna matuƙar ƙoƙarinsu su gwada su faɗi irin tafiyar da Nijar take ciki a yau ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasarmu. Tafiya ce wadda na ce muku revolution muke ciki. Wannan kalmar na faɗe ta ba so ɗaya ba so biyu ba. Abin da ya sa na fuddo wannan kalmar ta revolution ba daga baki na ta huto ba, daga bakin shugaban ƙasa, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, général d'armée Abdurrahman Tchiani. Kalma ce da ta huto a lokacin da ya ta ziyara ƙasar Mali. Ya huto ya ce tafiya ce wadda muke ciki a yau ta revolution. Ya ce babu wata kalma da tafi wannan. Ya faɗi wannan magana a kwanakin can a cikin ziyarar da yake a cikin jihohi. Ban sani ba Difa ne ko ina ne, gaban sojoji, jami'an tsaro, ya sake fiddo wannan kalma. Ya ce muna cikin tafiya mai suna revolution, revolution. Sabilin me yasa? Ina kafofin labarai? Ina ku 'yan uwana 'yan gwagwarmaya? Wannan kalma da ta huto bakinsa, Ku tsamo ta, ku faɗe ta, ku ci gaba da faɗinta. Saboda mu lura mu gane, muna cikin tafiya wadda ake ce ma refondation, muna cikin revolution ta refondation. Ku dinga fitowa don Allah daga bakin yau ina nema gare ku 'yan uwa 'yan gwagwarmaya. Ku dinga cewa jamhuriyar Niger muna cikin kalkashi, muna cikin revolution. Jagoran revolution ta Niger shine General d'Armée Abdurrahman Tchiani. Ku dinga fitowa kuna faɗi. Magana fa ta riga ta fito fa, ta fa kai inda ta kai. Yanzu mu da muke bisa kan yaran gizo, mu ne a yau ya kamata mu ƙarfafa wannan, mu ƙarfafa saboda a manta sam da cewa gobe shugaban ƙasar mu zai sabka, zai tashi yayi wani zaɓe a kawo ɗan farar hula a bisa ragamar mulki. Ta ƙare. Saboda duk ƙasar da aka ce ta kama hanyar revolution, babu wani mahulkin cewa ma wata jam'iyyar siyasa za ta taso. Refondation, lalle muna cikin refondation. Sai a ce refondation ai ba ta da bambanci da revolution. A'a, ni a gani na akwai bambanci ƙwarai ma. Na fi son kalma ta waton revolution, ita ce muke ciki a yau. Kada mu ji tsoron faɗi. Kafofin labarai da ya kamata su tashi su tsamo wannan, saboda fa duniya fa muke ciki wadda in shugaban ƙasa ya magana duk kalmomin shi ku saurara. Shugaban ƙasa in ya huddo kalma, ku yi amfani da ita, saboda shi kalmar da ya huddo ta ya san abin da ya sa ya huddo ta. To ya huddo ta so ɗaya, ya huddo ta so biyu, me zai sa mu a yau ba za mu dinga amfani da ita ba? Vive la révolution de la refondation, révolution ta Niger, ƙarƙashin jagorancin shugaban révolution Général d'Armée Abdurrahman Tchiani. Allah ya tsare mana wannan shugaban ƙasar tamu. Allah ya tsare mana ƙasar mu, ya tsare mu da duk munafukai masu neman su tsaye da wannan revolution da muke ciki. Dr. Hassan Kadiri. Malam Hassan Kadiri saboda ya yi magana a ranar Juma'a na tsamota, saboda za ku lura ku gane kira ne yake ga al'umma saboda sallah da ake a ranar Juma'a, a yi addu'a, a yi makasa addu'a.
Kiran da nake yi shine yau muna ranar Juma'a, kuma ranar Juma'a rana ce wadda akwai wani lokaci wanda ba wani musulmi namiji ko mace da zai roƙi Allah face Allah Maɗaukakin sarki ya amsa ya biya mar buƙatansa. Nake so ku yi amfani da wannan dama da mu na cikin gida da na waje, mazanmu da matanmu, domin addu'a ta musamman ga ƙasanmu ta Nijar. Mu yi addu'a ta musamman ga shugabanninmu masu albarka, musamman ma mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée, Président de la République du Niger Abdurrahman Tchiani, wanda wannan bawa Allah ba mu ba 'yan Nijar, duka Afirka in ka lura tana alfahari da jarumtar wannan bawa Allah. Allah ya riga ya naɗa shi sadaukin Afirka. Babu abin da za ka yi sai haƙuri, haka Allah ya ga dama. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Babu abin da mutum ya iya yi face abin da Allah ya so shine mai afkuwa. Mu yi amfani da wannan, mu yi addu'o'i mazanmu da matanmu, mata a cikin gidaddaji, ku ci gaba da yin addu'o'i da fata alkhairi ga ƙasar Nijar, ku ci gaba da yin addu'o'i da fata alkhairi ga shugabanninmu, ku ci gaba da yin addu'a Allah ya tsare muna ƙasarmu, ya tsare muna shugabanninmu daga turawan mulkin mallaka, waɗanda har yanzu zaman da ake ba su zub da makamman faɗa ba game da ƙasar Nijar. Ana yaƙin ƙasar Nijar daga ƙasa, amma wanda duk ya ce ya dogara da Allah, Allah ya ishe shi. Wannan faɗa ce ta Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani: wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya ishe shi. Shi yasa kaga kullum mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yake cewa mu mun dogara da Allah, kuma ba yanda za ka iya faɗa da mutumin da ya ce Allah. Saboda haka duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya ishe sa. Allah mun dogara gare ka, la haula lana wala quwwata illa bika ya Allah.
Ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara sai gare ka Allah. Allah, kai muka dogara gare ka. Allah, kai muna maganin makirai, munafukai, azzalumai, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa na cikin gida da na waje. Duk wanda bai son ƙasar Nijar ta zamna lafiya, Allah kakka ba su zaman lafiya a cikin rayuwa ta. Duk wanda yake so ya ga hargitsi a ƙasar Nijar, Allah ka sanya hargitsi da musiba a cikin rayuwarsa. Duk wanda yake so ya ga ƙasar Nijar ta ƙasƙanta, Allah ka sanya ƙasƙanci da walaƙaici a cikin rayuwarsa.
Amin, Malam Hassan, Allah karɓi addu'a. Shafi na biyu, jama'a, bayan jinjina ga shugaban ƙasa, shugaban revolution ta Niger, General d'Armée Abdurrahman Tchiani. Shafi na biyu, al'amarin na ta'addanci zan dawo bisa kansa a yau kaɗan saboda dai ba sabon zance ba ne. Ba sabon zance ba ne. Yau an tada ma ƙasashen Afirka ƙayar baya. An tashi ana amfani da ɗiyan Afirka, Afirkawa. Ana amfani da su domin su kashe 'yan uwansu. An juye musu ƙwalluwa. Ana amfani da su, ana ba su makamai, a ba su ƙwaya, a ba su kuɗi. Yau sun girku a ƙasashe daban-daban na yammacin Afirka. Mu ƙasashen nan guda uku na AES, Najeriya ba baya ba a arewacinta. To, wannan ruwan dare ne gaban duniya in ba a yi hankali ba. Nazari ne ya kamata a yi, ko da yake shugabanni, musamman namu na Afirka ta AES, shugabanninmu sun yi wannan nazarin, sun lura ne su sun gane. Lurar da suka yi suka gane. Sabilin haka ne suka cire kansu, suka sa ƙasashen nan namu guda uku suka yi tur Allah wadde da mulkin mallakar Turawa. Suka yi Allah wadde da Faransa, wadda ita ce babbar ƙasar 'yan ta'addanci ta'adda, wadda ta shama ƙasashen nan namu wato hankali, ta tada mana hankali. A yau, ku duba ku gani. Arewacin Najeriya, wanda ba za mu gaji da maganar haka ba, an kawo yunwa an girka, saboda an ce wajen mutum kusan miliyon 6 za su yi karamcin cimaka a arewacin Najeriya saboda ba a samu ma aka yi noma kirki ba, saboda ba kwanciyar hankali ko alama. Ana kashe mutane kamar yadda ake kashe kuɗa. Kuma a daidai wannan lokacin ne azzalumai wasu fastoci na Najeriya su tashi su zo Amurka su ce ana kashe Kiristoci a Najeriya, alhali musulmi ne ake kwantsamewa, musulmi ne ake kashewa kamar kuɗa kullum ba a magana. Wata mace da ta yi magana a bisa yanar gizo yau ta talabijin ta Najeriya, ta ce a duba a gani a ƙasar Congo Democratic, ta'addanci ake, Kiristoci ne ake kashewa kullum, duka Kiristoci ne. Don menene ba a fito ba a ce an kashe Kiristoci a ƙasar Congo? To, al'amarin Najeriya wato al'amari ne wanda ya kamata ku lura ku gane, arewacin nan ba a son kwanciyar hankali a arewacin Najeriya. Saboda arzikin da Allah ya shimfiɗar da a ƙasa arewa Najeriya baya da iyaka. Ba kamar arziki ba ne na gusum inda man fetur ne kaɗai da ku, a'a. Arewacin Najeriya duk arzikin da ke gare mu ƙasar Nijar akwai shi arewacin Najeriya. Ashe ko mutanen nan ba za su yarda ba a yi kwanciyar hankali a yankunan nan namu. Abin baƙin ciki a nan mu lura mu gane da ɗiyanmu ne ake amfani. A ɗauko naka yara ƙanƙana a ba su makamai, wasu irin makamman wanda in ka gansu masu sojojin wani ba su da irinsu. Daga ina suke fitowa? Ta kaka ne. Yanzu na saurari da Malam Sumaila Amadu a kwanan nan bisa wata talabijin mai zaman kanta. Na gutsuro kaɗan daga cikin wannan shafin da nake magana.
Eh, su dai bindigogin nan babu inda ake kera irin bindigar da gare su a cikin Afirka gaba ɗaya, babu inda ake kera ta duka ƙasashen na Afirka. Wato ana kera su ne a ƙasashen Turai ko kuma da suka shiga hannunsu ba mamaki So su aka wanda ya so su ya kaya ba su ya koya musu halibin. Wurin koya musu halibin ya ka ɗiyan shi ya sa. Sannan wurin cewar a'a su yarda su amshi makamin don su riƙa kashe mutane ko su gaba suna sato mutane ko a harbe su ko su harbe, akwai ɗiyan waɗanda suka ba su bindigogin a ciki. Kamar yadda na kwatanta mana cikin yankin duniya a yanzu kaf in ka sa hankalinka babu inda ake irin wani abun sai a ƙasashen mu na Afirka. To lokaci ya yi walau su yarda da cewar a mu ɗin nan ƴan uwansu ne, su ma ƴan uwanmu ne. Walau su yarda da cewar a babu wani hankali a yanzu wanda zai iya sa ido a cigaba da wani abun, ba zai yiwu ba saboda haɗari ne. Kuma an ja hankalinsu, an ja hankalinsu, ana kashe su suna kashewa, ana to salon da suka ɗauko da kuma halin da suka dinye ƙasashen namu na Afirka a ciki da kuma su ƙasashen Turawa tsarin da suke nan suna yi. Ka duba hagawa a kowane lokaci za ka yi sun ce a ana suna taro a ina ne, sun gamu a ina ne, kuma in suka gamu wurin taron abu biyu ne suke magana a kan shi.
Nazari akan tattalin arziki.
Tattalin arziki, tsaro, amma kuma nasu kuma nan sun kera bindigogi sun zo sun zubda mu kamar rake, wasu ƴaƴanmu sun ɗauka haka kawai wai da sunan an zalunce su. To waye zalunce su? A mutanen da suke kashewa yawan abun a tattara su ne sai a yi jiha daga shekarun da suka fara kashe mutane zuwa su. Yo kuma a ina ne mutum ne zalunce su, a ina yake? Ka je ka kashe mutum, Ka kashe mutum, kun kashe mutane a Nijar, kun je kun kashe a Burkina Faso, kun zo kun kashe a arewaci a cikin Najeriya.
Talakan ne zalunce su.
To a wane ne muku laifin daga ciki? Gwamnati ne ko kuma wannan mutane da kuke kashe haka kawai? Kun zo kun ɗauki wasu tutoci, kun rubuta kalmomi na cewar wai jihadi, da annabi ya kaura babu jihadi, tunda babu wahayi yayi, babu wanda ya isa, kuma an gane ba a turo wahayi shikenan. To kuma wani jihadi ne wannan? Kai, wannan niyya da muka sa
Wanda kuma kuke kashewa kuma ƴan musulmi ne, ba su ba da su.
Yo ka kashe mutum a masallaci kuma ka ce jihadi, dan gidan su wane ne kai wadda a cikin dangin wanda suka yi jihadi?
Wace aya?
Ina ne zuwa? Wannan ba za mu saurara ba. A yanzu cikin ɗayan biyu ne, kamar na gaya ma zakar, mun ɗauki niyya, muna shawarwari da mutane wanda suka san me zai je zo. Niyya ce muka ɗauka, sakanmu ne muka yi, wato da hanyoyin da za mu bi walau ko da daddare ko da rana ko da safe, na cewar ƙasashenmu na Afirka sai sun samu zaman lahiya, ‘ya'yanmu sai sun koma mutanen kirki.
Madalla Sumaila. Jama'a, kuna bisa kan filin mu lura mu gane. Shafin ƙarshe a wannan ranar, kun jiya dai a kwanakin nan da suka wuce an yi wani wai juyin mulki a ƙasar Gini Bissau. To, sai mu ce dai juyin mulkin ya tabbata saboda mun ga general kin da ya kama karagal mulki. Wannan ya zo daidai waton bayan zaɓe da aka yi. Ana shirin ba da sakamakon zaɓen sai sojoji suka zo suka yi juyin mulki. Jama'a, mu lura mu gane. Wurare da dama muka ji ana ta murna, ana ai an yi juyin mulki Gine Bisau. Sojoji sun dawo. Kad ku manta, wannan ba shi kaɗai ba ne wato juyin mulki na farko da aka yi a wannan ƙasar. Kuma wannan juyin mulkin da aka yi kamar ma almara, kamar dai abu ne da aka shirya bisa kan takarda aka yi. An yi sa. Amma ba zai hana ba jama'a mu lura mu gane, yau 'yan farar fula da ke bisa kan mulki sun mai da mulkin kamar gado, sun mai da sa sai abin da suka ga dama, sun manta da rayuwar al'umma, sai dai abin da turawan mulkin mallaka suka ce su yi. Mutane da dama suka huto suna murna, suna ce Allah sa a yi juyin mulki ƙasa wuri kaza wuri kaza, saboda akwai ƙasashen da al'umma AES, ba na ɓoye muku komi, al'ummar ƙasashen nan guda uku na Mali, Nijar da Burkina, akwai ƙasashen da suke fatar a yi juyin mulki. Idan aka yi juyin mulki a cikin wannan ƙasashen, za ka ganin al'ummar ƙasashen nan guda uku sun huto ma suna murna, suna salloli, suna gode ma Allah. Akwai su ƙasashen. To amma mu 'yan gwagwarmaya Ba hanyar mu bace. Ba ma kiran kowa ya yi mulki, ba ma kiran sojin kowace ƙasa ya juyin ƙasar mulkinsa, a'a. Amma kowace ƙasa tana da 'yancin kanta, kowace ƙasa ta san da take tafiyar da rayuwarta. Kuma jama'a mu lura mu gane, a yau ƙasashen da suka samu 'yancin kansu, ƙasashen da a yau suke kokowa da Turawa, ƙasashe ne wanda al'ummar ƙasar ce ta ce abin ya isa, ta ce ma sojoji ya isa. Da sojojin suka zo suka kama mulki, gaba ɗaya aka ce ma sojojin mun yarda da Allah, mun yarda ku. Kenan al'umma ita ya kamata ta nuna tana buƙatar canji. Al'umma ita ya kamata ta nuna tana buƙatar a sake salo, a sake tafiya. To sai dai a wasu ƙasashen a yau sojoji suna suka tara, soji suna ya tara. Mun gani ba a kamanta sojin Nijar da na Burkina, na Mali da sauran ƙasashe. Wannan sojojin ƙasashen nan guda uku sojoji ne wanda tun da aka aiho su suka rayu suna cikin al'amarin yaƙi, sun san menene yaƙi. Kenan waɗanda suke nan suna cikin climatizer, air condition, sojoji wanda suke nan suna cikin liyafa a yau, ba mu yi tsammani ba za su tashi su kawo a yi juyin mulki a ƙasar saboda al'umma ta rayu, ƙasar ta samu 'yancin kanta. Da wuya. Kuma yawancin shugabannin ƙasashe wanda suke kusa da su ba sojojin ƙasar ba ne ba, a'a, sun je ƙasashe da dama suka zo, su ne ke tsare da lafiyarsu. Yanzu ka ɗauki ƙasar Benin, Patrice Talon 'yan ƙasar Rwanda ya kawo, su ne suke tsare da shi saboda bai yarda da sojojin ƙasarsa ba. A ganinsa ba sa iya tsare shi. Haka in ka ɗauki ƙasa kamar ta Kamaru, shugaban ƙasar Kamaru 'yan ƙasar Isra'ila ne suka horar da sojojin da suke tare da shi, kuma su ne ma suke buɗe ido domin tsaronsa. Akwai su da dama, akwai su da dama. Amma wannan juyin mulkin da aka yi ƙasar Gine, kad a tashi a ce ai ga wani soji ya zo ya kama mulki, mu AES muna murna. A'a, wannan ba namu ba ne, ban yi tsammani ba ma yana iya shiga hanyar mu, baya da kamar ma zai tafi tare da mu. A'a, mu namu wato special ne. Président de la révolution ta Niger, General Abdurrahman Tchiani, da shugaban revolution ta Burkina Faso da Assimi Goita ba sa kama da wani general general da ake nuna. A'a, ba ɗaya ba ne, hankalin ba ɗaya ba ne, manufar ba ɗaya bace. Wannan shine nake so a gane. Amma wani malami a ƙasar Najeriya ya fito ya yi tsokaki bisa kan wannan juyin mulkin da aka yi kaɗan a ƙasar Gine. Mu saurare shi, da shi ne za mu rufe shirin.
Yau gashi an yi na ina, an yi na Gini Bisau. Gini Bisau ɗin nan daga ita sai Gambia sai Senegal, duk West Africa ne. Me yasa aka yi juyin mulki a Gini Bisau? Saboda an yi zaɓe, an yi murɗiyar zaɓe, sojoji suka anshi ƙasar. Juyin waina, wallahi haka Allah yake. To wallahi in ba ku gyara ba, ba ku yi abin da ya kamata kun tausaya wa mutane ba, wallahi ku juyin kosai zai muku ko juyin mashi. Ya kamata su sani. Wallahi kuma Allah na iya sanya ku duk ikon da kuke gani, duk ƙarfin da kuke gani, duk takamar da kuke gani, wallahi Allah na iya muku gashin balangu. A ɗora ku akan takarda ku ta daga illa masha Allah. Wallahi adalci shine mafitar ku. Duk wani shugaba da ke zalunci ya kamata ya zamanto shugaban ƙasar Nijar ya zamanto darasi a gare shi. Lokacin da aka ji mulkin Nijar shekara 2023, bayan an yi nan aka yi na Mali, bayan an yi nan aka yi na Burkina Faso. To wallahi duk wani shugaba ya sa ma kanshi natsuwa, ya san cewa duk abin da zai tabbatar da mulkin ka adalci. Wannan magana da Shehu Abdullahi Dan Fodiyo yake cewa al'adalu asasul mulk, adalci shine tushen mulki. Shugaba ya adalci. Wallahi in shugaba bai adalci ba, duk duniya irin rundunarsa ce sai Allah ya karya shi. Wallahi in shugaba ya yi adalci, in duk duniya makiyansa ne, Allah sai ya bashi nasara. So da haka ya kamata shugabanni su sani, murda zaɓe, a'a, zaluntar mutane, a'a, danniya akan mutane, a'a, barin mutane da yunwa, a'a, barin mutane ba tsaro, wallahi azim Allah bai kyala wannan. In ya baka Wa umli lahum inna kaidi, ya baka ɗan lokaci ne kankani, wallahi ka gyara.
Shukuran. Jama'a, ƙarshen filin mu lura mu gane kenan na wannan safiyar ta asibiti. A madadin producer Kabiru Salisu da sauran watan tashoshi da suka kama mana, Muhammad Ataka daga nan Amurka yake cewa Allah sake sada mu a ranar Laraba insha Allahu domin ku je filin tokashi. Wasalam.
Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Al'umman Nijar muna kiran ku, har al'umman Mali muna kiran ku, Burkina Faso duk muna kiran ku, har kowane yanki na ƙasashen Afirka. Duk ku fito don mu lura mu gane shiri na kowa. Shiri na Muhammad Ataka Gwarzo, banda duk sati yake ta kawowa, lungu da sakuna yake ta zagawa, rahoton gaskiya yake ta kawowa. Muhammad Ataka shagwagwar maya na Baba Tani shugaban ƙasa na Nijar. Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani.